Ɗaya daga cikin jigo na masu kallon dambe a nan jihar Katsina. Malam Abba Utu, gashi an sanar da cewar a haƙura kada a je gidan wasan dambe. A bisa al'ada kowane lokaci kana zuwa.
Gaskiya ne.
Ya kaji lokacin da aka fitar da wannan sanarwa?
Gaskiya da ji wannan sanarwa ban ji daɗi ba. Ba gaskiya ba. Saboda dan wannan da an riga an saba ta, daga bakin ƙarfe 5 yayi duk wani matashi zai ta gidan damba. Saboda akwai abubuwan da ke jan ra'ayin matasa da dama. In ba da mafi yanzu babu wani wasan da matashi zai ta yi wani zai ja ra'ayin shi da damba. To sai yanzu gashi muka zo muka ji an ce babu dambe. To amma mun tambaya me dalili da babu dambe. To an ce da kwai matsalar tsaro da ya kamata an ɗan samu matsala kan bandits, ya kamata a ɗan rage gidajen zuwa kwana 2. To da muka ji wannan labarin ta to ya kamata in dai haka ne.
Na'am. Suna ranka ɗaya.
To, da farko suna na Alhaji Manir Gambo Malumfashi. Amma ana min lakabi da Galadima ɗan Galadima.
To ranka ɗaya, me za a faɗa dangane da wannan hukunci da aka waye gari shi cewar a dakatar da al'amuran wasan damben gargajiya da ake gudanarwa a gidan wasan damben gargajiya na Taman Shata Open Theater a nan garin Katsina?
To gaskiya an san cewa gwamnati ke da kowa, ita ke da iko. Amma ya kamata a ce duk in za ta yi abu, ta kira mutane wa'anda masu ruwa da tsaki kan abun. Ta gaya musu ga hukuncin da za ta yanke. To daga nan sai su ba ta shawara, ita kuma sai ta zama ta yi amfani da veto power ɗinta ta yanke hukunci. Misali yanzu yadda aka dakatar da damben nan, a matsayina na shugaban Kudawa na jihar Katsina gabaki ɗaya, tsakani da Allah ba a yi daidai ba. Despite the fact ɗin cewa ban san abin da ke faruwa daga ƙasa ba ko kuma daga ciki, ko ban san abin da gwamnati hanko ba. Amma ta ɓangaren wasannin ni na diba. Yanzu idan ka diba, ka ɗauki shi mai gidan damben kaɗai, shi Ahmed Muhammad Tambuwal, yana da ɗan damba saboda 80, kudu da Gurmaɗa da arewa, wanda da cin su da shan su da kuɗin abincinsu a ƙarƙashin su yake. Yau an dakatar da shi, ina zai samo kuɗin da zai biya su, ya biya kuɗin hotels ɗinsu, ya biya kuɗin abincinsu da sauran abubuwa? Kaga ta nan gurin an samu sana'a. Ƙarƙashin shi akwai masu sana'a, aƙalla ba ƙasar ba, a kowane gidan dambe a samu mai sana'a 30. Wannan mai sana'a ya dogara da wannan sana'a da cin shi da shan shi da wani abu. Yau shi ma an dakatar da shi. Sannan su matasa kansu, yadda halin da muke ciki yanzu jihar Katsina, ba makaranta, ASUU na strike. Matasan nan sukan je su whiling time, saboda idan tension ya ragu da su, sukan je at least su activities, especially wasan gargajiya. Yau an ce su ma kar su je. Sannan na biyu, a ƙara diba cikin gari, akwai wa'anda su suka ɗauki damban sana'a, su ma suna yin damban saboda sana'a, su ma yau an dakatar da su ba tare kuma da an fito an gaya musu concrete reason ba, ga dalili. Su kaga aka haka ba ya adalci ba. Saboda haka ya kamata gwamnati ta diba, ta gane cewa duk hukuncin da za ta yanke, masu ruwa da tsaki a kira su a ba su hakkinsu, sannan sai ta yanke hukunci.
Na'am. To ranka ya daɗe, duba da wannan shawarwari da ka ba wa gwamnati, a ɓangare ɗaya wasu na ganin cewa shi wannan dakatarwa da aka yi ta faru ne sakamakon a harkoki na tsaro, amma suna ganin cewa akwai waɗanda kamar irin su wanda su idan ba su zo gidan ba ma, ba su zo gidan dambe sun gudanar da sana'a su, abin da su ci ma babu.
To ai yanzu idan ka diba da aka ce ɓangaren tsaro, ni ban yarda da cewa saboda tsaro za a dakatar da dambe ba. Misali in ka ɗauki dambe in particular, dambe ana yin shi ne daga ƙarfe 4 zuwa ƙarfe 7. Kwata-kwata an yi an tashi. Kaga kusan a ce ma da rana tsaka ake yin shi. Kuma haƙƙin gwamnati ne ta providing security, ta kare haƙƙi na security da dukiyarsu da rayukansu. So idan har za ta ɗauki mataki kan wannan, ya kamata ta wayan ma mutane kai kan wannan. Sannan maganar insecurity sai national issue. Yau shekara mu, in ka ɗauki wannan gwamnati, shekara ta bakwai ta takwas muke. Maganar insecurity ne ya gagari kowa. Sai addu'a muke ta fama. Yanzu idan aka tsakura aka ce an takura kowa, babu wani activities, babu social gathering, ba komi saboda insecurity. To su matasan ciki ai su ma akwai bad eggs. Yanzu suna iya canza ra'ayi, mu da muke tare da su cikin gari su ɗau mataki, matakin da kuma zai zo ya cuci mutane. Because ka zo ka takura su inda suke shaƙatawa, ka ce yau babu gala, ka ce yau babu dambe, ka ce babu gidan kallon ƙwallo da sauransu. Kowace ƙasa ana ƙyale matashi ya je ya samu walwala. Especially halin da muka samu kanmu yanzu a jihar Katsina, ko ba jihar Katsina ba, Najeriya. Idan ka duba Katsina, Mun yi suna wajen ilimin boko.
Gaskiya ne.
Yanzu kwata-kwata ɗalibanmu gabaki ɗaya wata na bakwai suke. Kuma daga shekara 18 ne abin da ya kai 30. Ka dakatar da su inda suke zuwa suna walwala, ka dakatar da su. What do you expect abin da zai biyo baya? Sannan security nan is not enough. Ba mu da 'yan sandan nan ko sojoji da za su iya kare mu gabaki ɗaya. Roƙon Allah muke da addu'o'i da ba da shawarwari. To ka zo ka ƙara twisting ɗin abin, ka ƙara dagula abin. So how do you expect security zai samu?
To da ƙarshe mai kira gwamnati?
So daga ƙarshe ni ina kira ga gwamnati cewa wannan magana dakatar da wasa ba shi ba ne zai kawo security a ƙasa, ko shi ne kuma yake kawo insecurity. Ba shi ba ne. Yau fiye da shekara 100 kowa ya san sana'ar dambe ana yin ta, da wanda ya zo da wanda bai zo ba, kuma ba mai iya hana ta. Kuma ita in ma ba a yi da yamma ba, ana iya yi da safe, ana iya yi da rana. To dan me za a takura matasa a ce kasu haka? Haka ba a yi musu adalci ba.
To da farko suna? Me za ka faɗa dangane da wannan sanarwa da aka fitar cewa a haƙura ka je gidan dambe yau?
Da Allah, in ka ɗauka, mu ba mu ji daɗin wannan abun ba kwata-kwata. Saboda wani abu ne wanda yake nishaɗantar da jama'a. Kuma mutane suna samun ƙaruwa. Kuma yau in ka ɗauki shi wanda ke kula da gidan damben nan ko kuma yake ɗaukar ɗawainiyar damben nan, ba ɗan Katsina ba ne. Amma a zo a samu wasu mutane su ta ƙananan maganganu kan wannan wuri. Wanda kuma shi wannan wuri da ake gani da ɗan express da su masu ba da tiket na shiga wannan, da yawanci su dukkan su 'yan Katsina ne. Kuma mu 'yan Katsina ne. So babu dalili da za a inda tunda yawanci suna zuwa su sana'a su samu wani abu. Saboda haka ba daidai ba ne ba a ce an zo an tsaye da wannan gidan dambe, saboda an samu matasan muna da abin yi. Kuma gwamnati ba ta iya samun kowa abin yi. Saboda haka in dai ko wani zai zo ya creating wani abu wanda wani zai samu wani abu ya dogara da kai, to ya kamata a ƙyale, saboda matasa ta ko ya kai ga cewa sun yi karatu. Yanzu na yi digiri, amma ba aiki. Amma ina zuwa gidan damben kuma in yi sana'a da zan iya samun naira 100, 200 da zan kai. So muna kira ga gwamnati da jami'an tsaro da duk wanda ke da alhaki da a kalli abin da matasa ke samu da mutane suke karuwa da gidan, da a dawo da a ci gaba da yin.
In na fahimce ka, kasancewar akwai mutum daga masu sai da kati, masu gadin babura, wasu kurame ne ma, da masu sai da nama da dai sauran gyaɗa, ruwa da sauransu, dukkan su waɗannan 'yan al'ummar jihar Katsina ne.
Dukansu 'yan jihar Katsina ne.
Kana duban cewa a daina kallon shi dan Sakkwatan kansa, a kalli al'ummar da suke karuwa da harkar.
Eh, to ai shi ci gaba ya kawo. Kuma idan ka ɗauki a level ɗin shi a aikin gwamnati da yake yi, ba kowa ba ne zai iya kawo wannan sana'a, irin wannan sana'a. Kuma ta ce kuma ita sana'ar dambe sana'a ce ta gargajiya. A duk wanda ya makaranta ko a secondary school a Hausa, akwai inda za a koya maka ko akwai inda za ka san irin waɗannan abubuwa. So sana'a ce wadda ta taho da asali kuma take da tarihi. So babu dalili kuma ko ina in ka ɗauka a arewacin Najeriya, babu inda ba a yi, har kudancin Najeriya. Sai mu nan Katsina.
To me za ka faɗa, wani kira gare ka gwamnati?
Muna kira ga gwamnati da dubi lamarin da matasa ke ciki jihar Katsina da mutanen da ke karuwa da waɗannan wurare, manya da ƙanana, da a gaggauta dawo mu da wannan wasan gargajiya na dambe da ake yi domin mutane. Kuma gwamnati ita kanta ai tana amfana, tunda shi open theater din yana generating revenue da duk lokaci lokaci ko kuma duk rana akwai certain percentage da ake biya wanda ake biyan gwamnatin jihar Katsina. So mu muna ba da shawara da a gaggauta dawo mamu da wannan wuri domin wasu mu da dama suna karuwa kuma.
Sunana Abubakar Abdullahi, amma an fi sani na da Bature Bashi.
Me za ka faɗa dangane da yadda kuka ji sanarwar cewa a haƙura da wasan dambe a wannan jiha ta ku ta Katsina?
Gaskiya ne, ni ne mutumin na farko da aka fara bugo ma waya, aka ce mani darakta na tiyata ya kira ni, wai tiyata manaja ya kira ni da daddare misalin ƙarfe 9. Ya ce mani na san abin da ke faruwa. Ya ce mashi a'a. Ya ce mani me ya faru ne aka ce tiyata a rufe ta, kada ku wasa gobe ƙarfe 3 an tashi daga aiki a rufe tiyata. Na ce mashi me ke faruwa? Ce to ya bari in bincika. Muka bincika. Yau da safe na kirawo inda nake tunanin za a yi wannan maganganu, na kirawo aka tabbatar mana da cewa a rufe tiyata. To da an ka ce a rufe tiyata, mun ji ba daɗi. Saboda mu ke wasan damben nan, matsaya na vice chairman, mun tabbata akwai matsaloli da suka taso. Na farko, muna da 'yan dambe mutum 83. Muna da kuɗin ɗakin da muke biyan su naira 83,000 kuɗin wata. Muna ba su kuɗin abinci at least naira 63,000.
Wanda a yau ɗin nan dole sai mun nemi wa'annan kuɗi mun ba 'yan damben nan, saboda muka tara su za mu ba su abinci mu ba su ruwa. Da muka je haka muka bakin ƙoƙarin mu na maganar mu jiya za a yi mu yi wasa yau yau kaɗai, saboda mu kauce wannan asarar da za mu kuma mu sallami 'yan wasa su tafi. A zuwa da yanzu ba lokacin da ya wuce ba mu samu wannan damar ba.
To me kira gwamnati?
Abin da muke kira da gwamnati, mu muna ba, ina so ni a matsayina in ba gwamnati shawara. Matasan jihar Katsina da wasu mutane masu wasannin jihar Katsina, ba abin da suke so a jihar Katsina wanda ya wuce abu biyu. Na farko ƙwallon ƙafa, na biyu dambe. In ka je gidan dambe abin zai baka mamaki, manyan mutane da matasa da ma'aikata tsakanin sojoji da 'yan sanda da civil defense, kowanne ma'aikaci da ka sani kana iya samun mutum 10,000 a gidan dambe. Kuma muna yi lafiya, mu tashi lafiya, kuma ba mu yi abin nan ba illegal, sai da muka tafi duk inda jami'an tsaro suke muka kai masu takardar cewa za mu yi wannan abin, suka yarda da mu yi wannan abin. Gwamnati ta san muna wannan abin. In tabbatar maka da cewa gwamnati ma ta san muna yi, saboda yau ba a yi kwana 10 ba gwamnati ta kira mu ta ce za mu tafi wasan jihar Katsina, wakilci jihar Katsina. Muka ɗauki 'yan dambe mutum uku, duk wanda ke Najeriya ko wanda ke jihar Katsina ya ga wannan. Muka je muka ciwo jihar Katsina medal, ɗan kokowa suka ciwo medal, muka dawo. Darakta na sport ya kira mu, muka tai wurin shi, ya gaya mu cewa akwai festival da za a tafi nan da wata 2, saboda haka yana so mu zauna mu shirya yaya za mu yi mu tafi festival, saboda wannan abin da muka yi wa jihar Katsina na wannan cin medal ɗin ba a taɓa yi ba a jihar Katsina. Ya ba mu damar cewa kwamishina zai a rantsar da shi ranar Alhamis. Ranar Talata ko Laraba ya je ofis, za mu je mu zauna da shi mu yi proposal abin da muke so wanda za mu tafi festival. To maganar gwamnati, gwamnati ta san muna yi.
Kuma ta amince da
ta amince muna yi, inda ta kira mu cikin hulɗarta wanda za mu taimaka mu jihar Katsina wani abu. Mun je ko mun ci mata wani abu ko mun kama gwamnati, kuma gwamnati ta yi murna akan abu.
To.
Babban abin da ke damuna yanzu, wannan abin da aka yi, gwamnati da ta yi, saboda lokacin da muka kirawo director na Open Theater muka tambaye shi ya abin yake, ya ce kwamishina na information shi ya kira shi ya ce a kulle theater. Bai ba shi reason ba, bai ba shi dalili.
Sunana, assalamu alaikum. Farko sunana dai Marwana, amma an yi sani na da Sarkin Ado. So wani abu ya taso a hukumar dambe ta jihar Katsina. Mutane ba su san dalili ba, an zo rana guda an kulle gidan dambe. So ba wanda ya fi ƙarfin gwamnati. Mun san gwamnati take ba da doka a yi wasan nan na dambe, kuma take sawa a hana. Dambe yana ɗaya daga cikin abubuwan da ke tara matasa a yanzu lokacin da ake neman siyasa ta taho. Yana ɗaya daga cikin inda ake taruwa matasa. Mai laihi ma ana neman shi, akwai ma'aikata da yawa waɗanda gidan dambe suna zuwa suna ganin masu laihin da suke nema ba su gansu ba. Ya kamata a ce tun farko gwamnati ta ba da sanarwar wannan dambe ga dalilin da ya sanya za mu tsaida ta. Da yawa mutane sun zo yau sun taru gidan dambe, sun zo su iske an kulle wuri. Muna kira ga wannan gwamnati mai adalci, gwamnati Aminu Bello Masari, ta diba ta gani siyasa ke tafi, kuma matasa su ne siyasa, kuma wasan damben gargajiya wasa ne na Hausawa wanda duk a duniya a Najeriya kawai ake yin shi. Kuma a Najeriya a Katsina muna ɗaya daga cikin masu tarihi akan dambe. Tun iyayen iyayen kakanninmu mun tashi mun ji ana labarin ana dambe, kuma abu ne wanda yake kawo ci gaba. Shi wannan wanda ya zo yana damben nan a Katsina ba ɗan Katsina ba ne ba, ɗan Sokoto ne, Tambuwal, amma ya zo garin ya anshe shi ya kawo mu sana'ar dambe. Kusan shekara 6 kenan ko 7 ana wannan dambe ba tashin hankali babu komi. Muna kira ga hukuma da gwamnati da Allah dan Annabi ta diba ta gani. A wakilin matasa ni ne hito ne wannan magana. In wani abu aka yi na kuskure sai a gaya ma ƙungiyar dambe an yi kuskure wuri kaza, da Allah a gyara. Idan kuma 'yan damben ke da matsala su ma sai a gaya musu a gyara, saboda ana haɗuwa wurin ne wani ya daɗe bai ga wani ba. Wuri ne kamar inda ya zamanto join, wani kallon dambe ke kawo shi, wani hira ke kawo shi.
Gaya ma Alhaji Murtala Baradan Argungu. Ga aikinka.
Yara a
Ya jal mai sama